Bismillahirrahmanirrahim. Kalbin. Babi na 86. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Dizat ne cikin ɗaga murya ya ci gaba da cewa, Hajiya Sakina, wato mama. Allahn da ya mu ahali ɗaya shine kaɗai yake da wannan ikon na raba mu ta hanyar ɗaukar rayukanmu ɗaya bayan ɗaya. Amma babu wani mutum ko wata dukiya bare daular duniya da za ta raba mu. Fatima da kike magana ta riga da ta zama Zadins. Sunan Zadins take amfani da shi. Shi ne a bakinta kuma shi ne a zuciyarta. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. A ganin ido bata isa haihuwarki ba kamar yadda baki isa haihuwarta ba. Amma duk da hakan, ko a matsayin uwa ɗaya kuke, ko ma uwa ɗaya uba ɗaya kuke, ni wallahi ba zan baki matata ba har abada. Idan kuma kina son tabbatar da zancen saninta ko kuma alaƙar duk da take tsakaninku, ina buƙatar cikakkiyar shaida da bayyanarwa da duniya zancen, ba wai iya mu nan a ɗaki ba a cikin tsakiyar dare ba. Saboda magana ake akan matar Dizat, uwa ga Zadins a yanzu. Bayan wannan duka, idan baki da waɗannan abubuwan, ba ma buƙatar son mu kai safiya gobe a cikin gidan nan. Because we are spoken. Ɗago jajayen idanuwanta da suka ƙara jajir mama tai tana kallon Fatima da take jin tsananin ciwon yadda ta zaɓi makasan ‘yarta a gaban idanuwanta. Saboda akwai ciwon hauka. Wanda ko haukan ta sannata, ya kamata a ce a jikinta ta ji tsanar Zadins ko da ba ta hayyacinta. Har zuwa yaushe ne Zadin za su rinƙa samu da mallake komai na Fatima da ita kanta Fatima? Sun mallake zuciyar Ummita, sun ƙwace. Sun ƙwace mata Aziz ɗinta wanda bai taɓa faɗa ba. Amma ta gani a idanuwanta, ta sani, ta ƙara sanin soyayyar Janna ta yi nasara a kansa da fansarsa. Soyayyar Janna ta sauya sa daga Aziz Lumba ɗinta na baya. Soyayyar Janna za ta yi nasara a kan soyayyar Ummita, inda har ya zaɓi Janna a kan fassar ran Ummita. A yanzu da ta ƙara riƙe sa ta ɗaure sa daga dukkanin soyayyar da babu amfani a cikinta, ta yi nasarar shiga tsakanin soyayyarsa da Janna har abada. Kawai rana tsaka sai Fatiman da zai iya komai a kanta. Fatima da tun yana ƙaraminsa har yanzu bai taɓa daina neman ta da ƙuncin rashinta ba. Fatima da ita ce rayuwar da ta rage masa yanzu da zai iya sadaukar da komai a kanta. Fatiman da bata san tsakaninta da Ummita waye fi tsananin so a tsakaninsu ba. Shi ne kwatsam a ce ta bayyana a cikin Zadins kuma a matsayin macen Dizat? Wannan shi ne har abadan abada ba za ta iya yadda da shi ba. Saboda Aziz zai zaɓi Fatima ya kuma zaɓi wanda ya kawo masa Fatima. Ta san har abada Aziz ba zai taɓa barinta ba, amma kuma ba zai taɓa barin wanda suka kawo Fatima gare sa ba. Amma kuma shi kanshi zai shiga mummunan baƙin cikin samun mahaifiyarsa a hannun Zadins. Za ta karɓi Fatima, ba za ta taɓa barin su tafi da ita ba, saboda komin daren daɗewa za ta bayyana tunda tana hannunsu ta sani. Za su sake ɗaga kansu. Saboda ba za su taɓa zama hakan ba, a wannan lokacin ne duniya za ta san Fatima a matsayin uwa a Zadins. Kuma Aziz zai gani kuma zai san ta sani, don haka ba za ta taɓa barin hakan ba. Kallon Dizar ta ta sake buɗe baki a karo na biyu ta ce masa, "Zan ninka muku abin da na ce a farko sau biyar, ka bani Fatima ku tafi duk inda za ku tafi don gina sabuwar rayuwarku." Tsaki Ammar ya saki mai cike da tsananin baƙin cikin da yake cinsa ba damar duka. Mahir ma cike da mamaki ya ce mata, "Babu rayuwar da take ta siyarwa a Zadins, idan da gaske kin san ‘yan uwanta, ki ba mu bayanai da adireshin ɗin komai, za mu nemo su da kanmu. Amma ki sani da komai ya zama a buɗe." Janna kasa cewa komai tai saboda lamarin ta kasa yadda kwata-kwata mama ce tsaye a gabansu. Dad bai iya cewa komai bai kalle ta ya ce mata, "Wallahi tallahi Fatima ba za ta shiga hannun kowa ba. Sai ranar da ta samu lafiyarta da kanta ta furta ita ɗin wace ce da bakinta. Da haka ki sani, ko ban da komai kika sake kwatanta darajar matata da dukiya, zan yi shari'a da ke a kotu, ko da kuwa ban da komai kuwa." Wani irin sarawa kan mama ya sake yi, idanuwan tana sake rinewa, saboda ganin komai na neman kubce mata. Dan idan ya ce kotu, Fatima za ta bayyana kenan.
Saboda ba abu ba ne da za a ɓoye wa Aziz idan aka saka ta ƙara a kotun ba. Duk da tana da fawa da kuɗin da za ta hana shari'ar. Amma Zadins ba za su bari ba sai sun tabbatar da sun yi abin da zai jawo hankalin mutane akan kes ɗin. Wanda hakan ne zai saka Aziz ya ji ko ya gani. Da haka ba za ta yi wannan gangancin ba. Idan har ba za su ba ta Fatima ba, to tabbas ba za su taɓa barin 4 and 4 ba. Kuma ba za ta taɓa barin Aziz ya san Fatima na 4 and 4 ba. Har sai lokacin da ta samu ta karɓe ta ta kore su tukunna sai ta bayyanar masa da ita. Juyawa suka yi dukkaninsu za su fice don barin mansion ɗin gabaki ɗaya. Ta ƙurawa hannun Umma da ke cikin na Dizat idanuwanta. Kai tsaye kamar saukar tsawa suka ji saukar maganarta a kunnensu. Salim Dizat. Cak dukkaninsu suka tsaya, babu wanda gabansa bai yi mummunar faɗuwa ba. Janna da Amara ne suka fara juyawa da sauri suna kallon bayanta. Zuciyoyinsu na wata irin rawar firgici da wani irin yanayi na tsananin kewa. Dad kasa juyawa ya yi saboda yadda zuciyarsa take cike da wani irin yanayi na tsananin ciwon rashin ɗansa, wanda bai san dalilinta na ambatarsa ba a yanzu. Mahir kuwa ita ya juyo ya zuba wa idanuwa, saboda kai tsaye ya san ta san ina Salim yake tunda dai ta ambaci sunansa. Numfashi ta sauke a ɓoye, saboda ganin ta yi nasara akan abokan gaba. Da haka ta sauke ajiyar zuciya a fili ta buɗe baki cike da tabbacin abin da za ta faɗa ta ce musu. Salim Zad yana raye kuma yana tare da Aziz Limba. Yana hannunsa, ni kaɗai na san inda yake. Ni kaɗai na san wanne hali yake ciki. Ni kaɗai zan iya kuɓuto muku da shi ya dawo gare ku, ku taru ku yi rayuwarku ga baki ɗayanku. Idan har ka ce dukiya ba ta sayan ɗaya daga cikin Zadins, to ai rai zai iya siyan rai ko? Hawaye ne masu tsananin zafi da tsananin kewa da ƙaunar Salim suka gangaro mata. Nan ta rumtsa idanuwanta tana jin farin ciki mai tsanani bayan tsawon lokacin jin Salim yana raye. Aziz Limba bai taɓa mata Salim ɗinta ba? Salim yana raye? Salim yana cikin ƙoshin lafiya kenan? Hawayen farin ciki ne suka ci gaba da gangaro mata tana kasa sharewa. Dukkaninsu farin ciki ne ta wani ɓangaren mai tsananin gaske cika zukatansu. Sai dai ba su nuna mata hakan ba. Dad ne ya sake kallonta jikinsa na mutuwa da jin nutsuwa ɗansa na raye. A nutse a sanyi ya ce mata, Salim idan har yana raye har zuwa wannan lokacin, na tabbatar da ya tsayi ya jajirce ne ga dukkan azabar rayuwar da yake fuskanta a hannun Aziz Limba. Da haka na san zai ci gaba da jajircewa har ranar da wahalarsa za ta ƙare. Da haka har yanzu babu abin da a duniya za ki iya samun Fatima da shi daga hannuna. Sai lafiyarta idan ta samu. Fushi mama da haƙurinta ya gaza ƙarewa ta kalle shi ta ce masa, in dai ba za ka ban Fatima ba, to ba za ku bar 4 and 4 ɗin nan da ita ba. Idan kuma ka tursasa tafiyar ku da ita. Wallahi na yi maka alƙawarin ba za ku isa inda za ku ba sai kun samu labarin Salim Zad ya bar duniya. Wani irin jiri ne ya ɗibi Dad wanda ya saka sai dafa bango da sauri yana rumtsa idanuwansa. Kowa ma irin wannan shock ɗin ya shiga banda Ammar. Wanda ya yo kanta kansa yana neman juyewa, Janna ta riƙe sa da sauri tana ƙanƙame sa. Kallon bakin cikin ganin su da takaici mama ta sake musu kana ta ce musu, za ku zauna a 4 and 4 a matsayinku da masu aiki. Za ku ci gaba da zama a matsayin 'yan aiki. Saboda har sai lokacin da kuka yanke shawarar bani Fatima. Idan Aziz kuke bakin cikin gani, to ya fi ku bakin cikin haɗuwa da ku. Idan kuma ‘yarka kake bakin cikin ta dawo Limbas, to har abada ni ma ba zan bar hakan ba. Saboda ba ta cikin rayuwar Aziz kwata-kwata a yanzu. A yanzu yana da wata matar. Da haka za mu yi rayuwa da ku a gida ɗaya akan dole, ba kwa so mu ma ba ma so. Duk lokacin da kuka gaji za ku iya bani ita sai ku tafi. Kar ku manta Salim Zad rayuwarsa ce take a tsakiya. Ban hana ku tafiya ba kuma na hana ku ƙara ba. Amma dai kafin ku yi nisa a duk abin da za ku yi, Salim ya karɓi hukuncinsa. Ina fatan za mu zauna lafiya akan haka. Tana gama faɗar hakan ta juya ta fice saboda tana buƙatar ajiye su a mansion ɗin kafin dawowar Aziz. Ta samu hanyar ɗauke Umma daga gare su kafin ta kore su. Saboda ta ga alamar ba za su taɓa bata ita ba. Da haka a yanzu da ta yi amfani da sunan Salim ta sani ba za su taɓa tafiya ba.
Za su zauna saboda shegen son junansu da suke yi. Tana isa ɗakin ta zubewa ta yi a gefen gado tana dafe ƙirjinta saboda ciwon da take mata. A lokaci ɗaya ciwon zuciya na neman kama ta saboda Zadins da ciwon Fatima. Magani ta ɓallo ta sha ta sauka shi da ajiyar zuciya a hankali. Tana tunanin lokaci yayi da dole za ta san inda Salim Zad yake. Saboda bayan Said babu wanda ya san inda Aziz ya kai Salim a tsawon shekarun nan. Idan har za ta ci gaba da juya Zadins akan Salim, to ya kamata ta san inda yake. Haka ma ta ɓangare ɗaya a yanzu ba ta da baƙin cikin zaman su guri ɗaya matuƙar za ta samu nasarar ɗauke Fatima daga gare su. A lokacin ne za ta yi musu korar kare ta kai Fatima ta ajiye ta. Inda ita ce da kanta za ta bayyanar wa da Aziz ɗin ita. Amma idan ba haka ba komai nata lalacewa zai yi saboda Zadins. Hatta Aziz ɗinta za su iya shiga tsakaninta da shi. Gwara ta haɗa sa da mahaifiyarsa da kanta. Saboda ya sake sanin dai ita ce uwarsa da babu mai ƙaunarsa kamar ta. Ko Fatiman da ta haife sa ƙaunarsa sai dai ta zo ɗaya. Ta ɓangare ɗaya kuma tana buƙatar hana Aziz ɗin dawowa ƙasar nan a yanzu. Da wannan tunanin ta kwanta bacci tana jin tamkar ta samu biyan buƙatar ta. A haka bacci ya ɗauke ta. A can Zadins kuwa ɗif kowannensu ya yi mutuwar zaune. Saboda babu sauran tunanin da ya rage musu a kansu. Sai bakin ciki da rashin mafita. Ba sa ƙaunar Limbas, ba sa ƙaunar su. A yau sun sake tsanar su tsana mai girma. Saboda duk duniya ba a taɓa saka su a tight spot irin wannan ba. Idan ta hakan don karɓe Umma daga hannunsu to ta yi babban kuskure. Saboda hakan ba mai yiwuwa ba ne. Haka ma idan riƙe su a 4 and 4 ɗin shi take ganin za ta iya yin komai a kansu. To tabbas ta yi kuskuren da bata san ina wannan rikicin zai kai su ba. Ta ɓangare ɗaya kuma dukkaninsu idan har mama ta dage akan hakan sosai akan Umma, to tabbas ta san wani abu a kanta. Wanda su ma a yanzu suna son sanin wacece Umman. Da haka su ma sai sun tabbatar da wacece Umma. Saboda damar rashin ƙarfi da iko ne ya hana su neman asalinta. Amma a yanzu lokaci yayi da ya kamata su san hakan. Tunda har mama ta riga da ta nuna sani a kanta. Washe gari da safe dukkanin wanda yake 4 and 4 da mamakin mama suka fara tarbar safiyar. Saboda Fis ta tashi hankali kwance kamar bata taɓa ciwon komai ba. Mamakin jama'ar gidan bai ƙaru ba sai da suka ga Zadin sun fito bakin aikin su. Kowa hankali kwance ba tare da bayyanar da tsananin baƙin cikin rayuwa a 4 and 4 ɗin da suke cikin ransu ba. Fatima da Garba sun sha mamaki sosai. Saboda duk wainar da ake toyawa da tsakar dare ba su da labari. Sun dai wayi gari da komawa bakin aikinsu. Don haka su kam suka yi farin ciki da hakan. Madan Sisi da kwata-kwata bata so hakan ba. Gurin mama ta je ta kai bayani. Kai tsaye mama ta tara kowa har security ɗin main gate ta sanar da su Zadin za su ci gaba da zama da aiki a 4 and 4 babu buƙatar tambayar komai. Da mamaki kowa ya watse sai dai babu damar tambaya. Firdausu da ta riga ta san akwai dalilin hakan. Ita ma a nata ɓangaren yanke shawarwari ta fara yi akan zaɓar Zadins ko Lumbas. Wanda za ta yi hakan ne saboda Falak ɗinta, amma za ta ƙara jira ta gani. Niki ma alamar tambaya mai girman gaske ta ɗora akan Zadins. Musamman ganin mama sosai take hana barin su hutu. Aiki ne suke yi yanzu ba kaɗan ba. Duk takun mama Zadin suna sane kuma sun shanye sun ƙi nuna damuwa ko gazawarsu.
Kin san me ake nufi da shu'uma? Idan har aka ce miki waccan shu'uma ce, ai an kai muƙura. Ina matan da suke fama da mazaje masu biye-biye, wato masu neman matan waje. Ina matan da suke fama da mazaje masu yawon dare ko kuma zaman majalisa. To wannan sirrin naku ne. Kullum ina samun ƙorafe-ƙorafe a wajen mata da dama, sai ka ji an ce, ni mijina yana da kule-kulen mata, ko kuma yana da wata budurwar a waje da ta ɗauke wa mijina hankali, ta hana ni zaman lafiya da mijina tun kafin ma ta shigo gidana. Ko kuma ka ji an ce, ni mijina ya rabu da matarsa, amma ta hana ni zaman lafiya ni da mijina. To ‘yar uwa, In dai wannan ce matsalarki, kike buƙatar ki dawo da hankalin mijinki gare ki, ku samu zaman lafiya da soyayya da kwanciyar hankali a cikin gidan aurenki. Ga mafita, ba boka, ba malam, ba kauce hanya. Cikin lokaci ƙanƙani za ki dawo da hankalin mijinki zuwa gare ki. Kin san menene sirrin? Baƙar shu'umar mallaka. Ko daga jin sunan, kin san mallaka ce ta gasken gaske da ta tara dukkan wani sirri na mallaka. Domin idan har kika shafa wannan shu'umar, mijinki ya ji ƙamshinta, kin sha gaban kowace mace a idanun mijinki. Sannan babu wata mace da mijinki zai yi ma'amala da ita ya ji daɗinta idan har ba ke ba. Amma don Allah akwai sharaɗi, idan har kin san kina da kishiya, kada ki yi amfani da wannan shu'umar baƙar mallaka domin za ki cutar da kishiyarki ne. Mai kishiya ba ta amfani da shi. Sannan kuma idan kin san mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kar ki amfani da wannan shu'umar. Sannan ita wannan shu'umar ba a shafa ta a fita a iya gidanki. Idan za ki je wajen mijinki, za ki yi amfani da ita. Shi kaɗai ake buƙatar ya ji ƙamshinta domin samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a gidan aurenki. Idan har kina buƙatar wannan shu'umar, za ki iya tuntuɓar Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata, domin ba a samun wannan shu'umar a ko'ina sai dai a wajena. Sannan ina iya aikan magunguna na ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiya, Germany da dukkan wani ƙasashe na faɗin duniya. Idan a Najeriya kike, shi ma za ki iya yin odar maganinki a duk inda kike a faɗin Najeriya. Za mu kawo miki maganinki har inda kike. Ga masu buƙatar ingantattun magungunanmu, za su iya tuntuɓa ta ta nambobin wayata kamar haka: 070 45 76 76 86, wato 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24, wato 090 31 81 06 24. Sannan ga mutanen Maiduguri, za su iya samun magunguna na a wajen Yaron Gausu. Ga mutanen Potiskum ma, za su iya samun magunguna na a wajen Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa.